Maraba sangaya, ayye lale maraba sangaya, ayye lale maraba sangaya, ayye lale maraba. Amma mun ji daɗin ganin ki.
Wallahi ta kaɗai.
Lafiya?
Lafiya lau.
Kuma
A ke da Allah dakata. Mu jinsin ki ne.
Da kike
Tsaya ma a koya miki bata ma iya girgiza.
Bata haka ake.
Abu sai ka ce
Ko ina ya kaɗa.
Haka da kai wani wai.
Ke da Allah malama dakata. Ke baki iya ma abin ba. Kalle ni fa. Kin ga ina yi suna sama suna ƙasa, amma ke kalli naki wai sunan kina ya mace, wai kuma har ni zaki kalla ki gori wai ki ce wai ina sakagon ƙato.
Erere da ku sakafai da ku ku ce wani jinsi na mata ta ina.
Ke business ne za mu kulla da ke ko ba maganar gaskiya ba?
Shine gaskiya.
Kuma mu ba yayan bakin ciki ba ne.
Wallahi ko ba mata ba.
Yawwa, ko dan darajar iyayenki irin zaman da muka yi da su ko ba haka ba ne?
Wallahi. Guga.
Yawwa, na guga jigida da aka yi saboda haka
Wallahi.
Kamar yaya?
jiya da kika zo restaurant kina fita fa alhazawa gosu suka rage mana, saboda haka ki ba da haɗin kai bori ya hau, ko ba haka ba ne?
Eh wallahi.
Ki samu mu samu.
Shaga.
Ki ci arziki
Wasu lo sai ka ce wani randa ba ɗin titi.
Ke ki gode Allah.
Ke ki gode wa Allah
Da farin jinin ki kika zo.
Kamar
Iyayen gidanmu manya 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 masu kuɗi.
Tsofaffin munafukai kenan. Wato dama da irin abin da kuke zuwa da shi kenan gidan nan.
Kai ka
Ta yaya?
Wai dama yana La.
Komai ɗau da mau. Ai ciniki ya faɗa shi da ƴar uwarsa.
Shikenan.
Saboda Allah ba kwa jin tsoron Allah. Saboda Allah yanzu wannan magana da kuka ɗebo kuka kawo mata fi sabilillah yanzu a matsayin ku na mutane yanzu ku yandan Allah da ba kwa jin ku.
Ai kai tsoron Allah ne da watan azumi ya sa. Me ka shiga kuke yi a cikin
Ga sa ɗaki daga kai sai ita.
Ba uwa ta bace ba?
Yau yayi wata ba ƴar gida, ƴar gida kuka yi.
Yar gida
Da ala koro.
Kai tsoron Allah ne ya sa muka ganka a cikin ɗaki.
Ya mana kai wannan magana da kuka kawo ko to ku bar ta nan dan wallahi wannan abun barin ga muku in kuka yi wasa sai ya kai mu ga hukuma.
A kai kake tsoro.
Mu muke da su. Kala kala. Ai mu ne hukuma.
Wai wani abu wai jiya kika je wallahi ci.
Ai baka sani ba.
Duk na ji.
Ai baka sani ba.
Na ji abin da
Ƴan wannan taka akwai farin jini, kutun
To wai ma
To ba za ta je ba.
farin jini ya fashi.
Ba za ku je ku ce na hana ni na hana zuwa. Ba za ta je ba.
Yaya.
Zance ya tabbata.
Ya tabbata.
Ni da na yi zaman Lagos na ga maza kala kala. Duk ban yi wannan rayuwa ba sai da na zo Kano garin musulunci.
Ah, wai wannan tugu.
Da waɗannan ba.
Wai sun wanda
Mara
Dan Allah ki dinga daidai sai a yi miki dariya. A'a, kake faɗa a hankali
Ka ɗaga murya kowa ya ji.
kuma ko kana so.
Kin ga ƙyale shiga ciki.
Kai.
Dama abin da kuke shiryowa kenan ko?
Ka sa abin da za a yi, kaga wannan yarinyar sai mu yi business da ita.
Wallahi baka isa ba. Ba inda za ta je.
Kuma duk bakin cikin tanda sai mun ci waina.
Kai, Ka san waye ni?
Yawwa, waye kai?
Ko kana so ko baka so wannan ya business sai ta yi. Wa zai ga wannan farar fata ko makaho ya gani ya san wannan ya tana buga harka.
Ni da kuwa ya ce
Ku je, ku je ba za ta bayar ba.
Ban lamba ban lamba ki Ki ban lamba zero ne.
Ku je.
Iyayen ba sa kawo
Kai, Kai.
Zero ne.
Allah ya kiyaye ba sa
Zan fasa wayar.
Wallahi.
kawo lamba ta.
Wallahi idan baki ba da kai bori ya hau ba. Na rantsa da Allah cikin gidan nan ke ma zaman gidan nan sai ya gagare.
Ai in ta ki ba ta ki gani ba. Ko tana so ko ba ta so sai kin ba da harka an buga harka. Ke wallahi sai an yi harka da ke. Dama kina yi. Kin san ki shafa mai ki a can a can. Wannan ba bakin ciki yake miki.
Yawwa, bakin ciki yake
Ki shafa mai ki ce ba za ki buga harka ba ƙarya kike.
Kuma muna so mu miki abin arziki darajar iyaye.
A'a kina yi munafunci ne dama tana yi.
Ba da kai bori ya hau. Kai kuma wallahi tallahi ƙarya kake yi.
Ai. Ala zanin yaushe za su bar wannan kayan.
Duk bakin cikin tanda wallahi sai mun ci waina.
Dole.
Yawwa, kuma yarinyar nan wallahi tallahi ta zo da kashin
Ya isa.
Kuma wallahi mun sa kawan zuka kuma ba mu taɓa neman abu mun rasa ba kuma wannan yarinya ba ta yi
Wallahi wannan kuma ba za ka kafa tarihi a wannan ba.
Wannan menene
Wallahi.
Wallahi wannan ba zai zama na farko ba.
Shedan ɗin kanmu babba ne.
Ya fi ƙarfin
Ya fi ƙarfin na.
Dai.
Hey! Yeah! Ma!
Ayye lale
Mara basangaya, ayye lale mara basangaya.
Je a ci gaba da soya waina. Mutanen banza ne waɗannan mutanen sai na ƙara tahi da gaske.
Allah ya yani da ka ban da su da na gwada musu ni ma hatsari biyar kai.
Surkan zamani murja ne, samma wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba. Surkan zamani ha, surkan zamani ha, surkan zamani ha.
Wa iyazu billahi.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Ya haka bawan Allah haka. Salamu alaikum. Ka saki hannu musabaha. Ya dan uwa ka saki hannu mu shiga. Salamu alaikum. Ita musabaha ta zo a addinin musulunci ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya koyar da mu musabaha. Ka saki hannu ka ba dan uwanka musulmi hannu. Salamu alaikum.
Me kake tafa da shi?
Ka dinga sakin hannu, salamu alaikum.
Wai ba gaisawa ba ce?
Ai addini ne ya kawo.
An gaisa.
A dinga mutunta abin da addini ya kawo.
Malam, ina da uzuri ne, ina naɗi ne, me zan ma, me ya faru?
So, salamu alaikum. Dama abin da ke tafa da ni shine a dukkanin faɗin garin nan muna ƙoƙarin yaƙi da shan kayan maye. To kuma kawai sai gashi kwatsam kai da ka zo baƙo wai kana shirin ka fi dilar garin nan ma sayar da kayan maye.
To.
To ni na zo ne akan in faɗa ma gaskiya, ka ji tsoron Allah.
Waye kai wai?
Ka ji tsoron Allah.
Ya fi na dila. To wai kai tsaya.
Kafin mu zo nan, mu ba za mu gaji da faɗa wa mutane gaskiya ba. Za mu faɗa wa mutane gaskiya su bi, ko su bi ko ka bi, mun sanar ma da gaskiya. Kuma mu ba za mu daina faɗin gaskiya ba.
To wai tsaya. Ni musulmi ne kuma ɗan musulma kuma ahalin musulmai.
Kuma kayan mayan nan da ka sani, ka san cewa addini ya haramta shi. Duk wani mumini addini ya haramta shi mu'amala da kayan maye.
To, gaskiya ne.
Ya haramta shi. Nan muna jin wata kissa ta wani bawan Allah. Wani bawan Allah an ba shi zaɓi a dukkanin laifuka kusan guda uku, ko ya aikata zina ko ya aikata kisan kai. Duk ya ƙi yarda da su, amma ya je ya aikata shaye-shaye, ya sha giya, ya aikata kayan maye. Amma me daga ƙarshe duk ya zo ya aikata waɗannan laifukan. Me yake nufi haka? Kayan maye, shan kayan maye shi ke haifarwa kai aikata komai da komai. Kuma wannan abu ne wanda ya saba wa addini.
To kai yanzu da ka zo wai giya nake siyarwa?
Ai ba sai lalle giya ba, ai duk wani abu da zaka sha hankalinka ya gushe, to giya ne kawai. A addinin musulunci sunansa giya. Shi yasa Allah ya haɗa su jam'i Alkur'ani ya ce musu kamru. Saboda haka ka ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, ka ji tsoron Allah, kai musulmi ne.
Lokacin da nake da a nan rawul ɗin ƴan kaba da nake da kwano na, akwai a rana ba bai fi in samu 150 ba. Yanzu mutum ya ɗan samu ƴar damarsa yana ɗan business ɗinsa sai a zo wai kai ba ka ce a garin nan kake ko?
To shi baka san.
Ina zuwa. Waye babanka?
Ni ɗan gidan mai garin garin nan ne.
Ahe kana cin salari na a tukunya. Bora uban can kai yasa. To gaskiya ka je ka tuntuɓi alaran ma ubanka kenan ko? Tunda na ga gado kuka yi. To duk lokacin da kaga an yi da ƙahi a gida ka tuntuɓa, wallahi na yi business. Allah. Ka gama.
Wai iyazu billahi, mu saƙon Allah muke isarwa.
Ok, ka isar? Ka isar?
Kowa ya fake da ɗan ganzo ya ciko da bozo girman miya idan ya zo sai ya shiga malam.
Salam. Eh, jiya ka raba wa jago kayan nan.
Ka san me faru ko jiya?
Eh. Ka kai wa jago kayan nan kuwa?
Kai dai ka bari dai jiya dizi guda huɗu na iba na samu rafanan guda huɗu ta tsalle kwam a kaina, ina gaya ma na samu CNC na juye na kama ta da eza sai na ji gaba ɗaya bana yi na ɗauke.
Kayi irin ta kwata kake.
Eh mana.
Gaskiya. Hey, ga wani gishiri nan fa.
Allah dan ladi reza.
Allah. Ke. Zo nan.
Ke zo nan.
Eh.
Kana miskini da kai zaka kira ni in zo? To me kafan ma na ci uwarsa.
Ke kin san waye wannan kuwa?
Banza ne shi. Waye shi bayan banza?
Gaskiya biki san waye dan Ili Reza ba.
Dan Ili Leza. To ko dan Ili takobi ne. Bana tana dan Ili Leza.
Ke mu muke gaya miki irin wannan magana kike gaya mana wannan banzan magana. A garin ma mu gagara ki zo ki ce zaki mana wani kace na ce.
Baba, wannan a batar da ita mana.
A haba batta kawai.
A dole ma a banne.
A ke karaman yanya.
Ka ƙyale ni in mata fata fata yanzu nan ta ji ba ta yi.
Kai ka sani kana ganin ta ai gajan yanyan.
Wannan haka yake.
Ka san kuma kare baya lasar kashi in dai ga tsoka.
Tafi dai mu je tsohuwar mota. Tsohuwar
Allah ya kare sai mun je ma mun ga gidansu.
Mu je gidansu?
Allah.
To mu zuba mana.
Mu zuba.
Tsohuwar tafiya hau mota a biki dan kutumar juma'a.
Ni wai, ‘'yan lele na kina ina, fito, fito, fito. Haka kawai sai ki je ki kunce kanki a cikin ɗaki, ki fito Kun kwaɗe ki ke nan gidan ubanki ne, babanki da ya aure ni na haife ki da ɗan uwanki, to nan ne asalin shi, nan ne tushen shi. Da aka ji ana ta mutum me asali ka me tushen ka, to nan ne tushen. Ki saki jikinki.
Haba momi, kalli fa background ɗin gidan, ina son in yi TikTok in ɗora, babu hali, kalli yanayin background ɗin gidan.
Ke rufe mun baki. Kowa da asalinsa ike tutiya. Eh, za ki tafi gidan wayansu kina TikTok? Ki yi TikTok ɗinki, nan ne asalinki, nan ne gidan babanki, nan ne tushenki. Eh?
Kwarai kuwa.
Ai ba wani ɓoye-ɓoye. Gwara ka nuna daga inda ka fito.
A ikon Allah.
Gidan babanki ne.
Kwarai kuwa.
Kin fi so ki tafi gidan makota, ki je ki dinga ɗauka kina ƙarya? A'a, ki ban yadda ba. Ki ɗauki bidiyon ki a nan.
Na barka da fitowa.
To, munafiki.
Barka ne.
Munafiki.
Ai ke yanzu dole ne a girmama ki ai. Ai ko a baya ma da na ɗan yi miki wani ɗan tirza-tirza, ai ban gane cewa kina da wannan irin ba. Eh, ai dole ne in girmama ki. Barka da fitowa. Barka da fitowa.
To bari ka ji. Ahir. Ahir ɗinka bari kan gaya maka. Tunda na ga kana wani ƙasa ƙasa kana wani gaisuwa da ba shi da gaisuwa munafunci. To ban yarda da wannan abubuwan naka ba.
A gaisuwa ce.
Saboda na A'a gaisuwan da na san ina kunshe da wasu abubuwa.
Da yawa ma kuwa.
Eh, to in ma kai dillali ne, wakili ne, menene, to ba da ƴata ba.
Dillali ne amma na kaina.
Yawwa, ba da ƴata ba. In wani abin ya samu wannan yarinya sai na maka ɗaurin rai da rai.
Ba abin da same ta ba, ya alheri.
Bari in gaya maka. Yawwa. Ehe. Eh, kai hankali hatara.
Momi, su waye wannan kuma bai san gidan matan aure bane ya shigo?
A'a, irin mutanen mahaifinki ne.
Eh, ƙwarai ma kuwa. Eh.
Wallahi wani abu ya samu yarinya nan zan ɗaurin rai da rai zan maka.
Ba abin da zai same ta ma sai alheri.
Mahaifinki ne ka aji cikin gidan nan. Baki ga da muka dawo muka zo muka tare da su da wancan ɗaya matar tashi ba? Irin mutanen babanki ne.
Ya ƙwarai kuwa. Eh, irin jama'ar tsoho ne, akwai waɗansu ma suna na a gurin aiki. Eh, ana jima nan gida zai cika tab.
Eh baba.
Ya ne?
Gayan nan ya ba da kuɗin dilar da aka bai.
Ina ya bayas?
Bai bada ba.
To kawai a kashe shi mana.
Kuɗaɗen suna da yawa.
To koda suna da yawa ba sai mu ɗauke mai ransa ba tun yaushe mu batar da shi.
Ya ba da rabi a kau da shi. Ka gane ko?
To ai kuɗin baya ma son bayarwa ne.
Harkar fiat ce, ƙwayoyi ne, mun kashe shi an je gudu sun cin ta zami.
To muka kashe shi ba mun kashe banza ba.
Ta yi kyau.
Muna kashe shi mun kashe banza.
Akwai abin da za ina sani dole za mu.
Malam dokake yau ba abu tabaran ba ne. Ina kokon kuma yau?
Na ci uban mai sana'a ma sana'o'i. Allah.
Zan buga ma ƙarfe dan buda yanzu a ciki.
Ina zuwa duk. Na fi ka haufa, na fi ka gajanci, na fi ka shan ƙwaya.
Wannan waye?
Ko kwata kake sha, wasai nake sha.
Zan batar da shi fa.
A batar da ni kuma ya ce kuɗi?
Ka bi ni a hankali. Dan in ban caccaka ma abu ne ajalin ka ba ka ce ni ba kai ka san waye dan Eli Reza? Kai za ka kalla ka ce wani ba.
To kai kana almajiri dan an ce baka fita bara ba, kai ya zama laifi.
Kai ka taba gani almajiri da maro?
Ha, yo kuma wai an ce Allah la ci kuturu ice na nawa kuma. To maro kuma ba abin wahayi ne ko ai kowa ko yake.
Wai ya kake min irin wannan? In nace zan batar da mutum sai ka ce min
a'a. A batar da mutum kuɗi ne za a batar da mutum?
Wannan ka bar da shi me za mu samu an bar da shi?
To ya bar da ni? Sai ne baka fita bara ba, ni ba nan magana nake ba, nake ba a fita bara ba.
Ni ba mabaraci ba ne. Kuma mu muke da gwamnati, gwamnati mu take biya. Allah ko ka ware ko to da nama a baki.
Kai! Yanzu kai dan Allah ku To gwamnati
Yawo ne ba.
take a fuska mana.
Me za ba? Eh! Kai!
Surkan zamani murja ne, samma wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba. Surkan zamani. Surkan zamani.
Ke tsaya. Samun tun kafin ki tayi nake so kin tayi za mu magana.
To.
Kin san an kama yara na, na je na yi belin ɗin su kusan 80,000. Yan jari na ya fara ƙasa.
Kuma kin san za a kawo min kaya daga can Ojota inda muka dawo. Jari na da ya fara ƙasa, bani da kuɗi. Yawwa, 150,000 nake so ki kawo min in samu in ƙara jari saboda jari na ya fara ƙasa.
Oh yaya, wallahi na ɗauka ma wani abu ne, ba matsala. 150,000 kawai ma?
150,000 ma ya isa.
Ba matsala, yanzu zan ɗan fita neman ne. In na da insha Allah ba zai gagara ba. In ma 200 ne ba matsala.
Yawwa ƙanwata, Allah ya raba ki da masu hannu a haka.
Ƙanwata manya manya.
Kan taliya mu ba ta da bashi. Kama da wani ba ta ne idan ka je wani ba banza ba. Banza ruwa ba zai tsami ba, in ba tsaki da guntan nono. Hayya. A sha wata a sha bulala wani ya sha wata kamar bai sha ba.
Baba!
Mai ban kuɗin da batin yawa. Wannan kiɗa kiɗa na mashaya. Ai kowane gida akwai ɗan iska, sai dai gidan da babu mutane.
Ya.
Ba ruwanka, kana ta sha'aninka, ba hawan jini, ba basir, ba ulcer, ba typhoid, ba malaria.
Ai ni inda kika ganni da wannan, inda kika ga ɓacin raina to ba ta ba sigari. Shi ne ɓacin raina sai ka kwanta. Dama ina son ganin ki. Da wani abu gurin ki ne?
Wallahi baba, yanzu ATM zan je, zan cire kuɗi da nan zan wuce shop.
In dai aka ce kuɗi suna kan iska ana son irin wannan abun nan ɗin. To abin da nake so da ki. Ki daina ban kutare. A mazan ma akwai kutare, mutumin da zai baki kuturu ne ba hannu da ɗan dambe da kuturu da ruwanka da shi. Namiji da hannun yan dambe. Ki bi namijin da za a samu kuɗi, ni ma in ji daɗi, ke ki ji daɗi, in huta ki huta. A ba la wani jona miki talauci, ni a talauci ke a talauci, to heya.
Ka kwantar da hankalinka, yanzu na yi babban kamu.
Alhamdulillah, gwamna ne ko ɗan majalisa ko sanata.
Ka kwantar da hankalinka.
Yanzu wata mahangulba alƙuran.
Yanzu idan na fita zan zo maka da kifin gwangwani da kazan gwangwani.
Wayo, ko daɗi.
Baba ai baka sani ba, yanzu har da ragon gwangwani.
Da Allah ki in kun cika za a to min da ita.
Baba zan tawo ma da ragon gwangwani.
Na gode, na gode. A da lafiya. Adam in Allah ya sa wani ɗan iska wai ya zo ya same ni. Malam mato ya gida ya ƙoƙari yarinyar nan ta kai tana iskanci, na ce ni ma na yi daina wani za ta daina. Ai mutum ya zo ya dame ka da wani wannan ko wani abin na kawai karɓi da shi. Irin wannan ka haife ta ka haifi jari. Ka je ka ɗauko lallan ka haifi yarinya mai ƙira wancan mahaukacin na ƙamiyar kara ba dai haƙuri ba. Ni ma zuba ce nake da mun yi kaza ba. An rara ka alaji.
Shaye-shaye baya da gori in baka sha ba ɗanka na tsotsawa.
Ka ji mawaƙi ma faɗi gaskiya Ƙur'ani.
Kana tsotsawa. Wani kaɗan
ubanka na tsotsawa. Wani wa uban shi ne ke tsotsawa.
Tsoho cikin kwata ya kwance. Wallahi idan
ruwa ya ruwa bala badan gwaɗi sai
kwance. Wallahi ɗan giya sarki ne amma garin da ba 'yan sanda. Shaye-shaye kala-kala ne malami ba uban da ban gane ba. Ka san waɗansu ‘yan hatsin ne, ka san waɗansu ‘yan London ne, ka san waɗansu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dan girman Allah kai haƙuri.
Mahaukaci ne kai.
Wallahi na san jangare.
Waye kai a gidan nan me ka zo?
Na san jangare wallahi.
Wai ina ne jangare?
Garin aljannu.
Garin aljannu.
Eh. Dan girman Allah.
Gaya mun za kai uban me ka zo gidan nan, wannan gidan babanmu ne.
Ai na daɗe a cikin.
Ka daina min kisisina dan na iya amana ta kai wa azzam. Dan ɗaura zan ne ɗaura ɗan kwali ni ma in yi ta na iya.
A wai dama.
To amma mun zauna a Lagos zan ci kutumar uban mu.
Ina zuwa tukuna wai a aljanu dama akwai ƴan daudu dan girman. Dan girman Allah. Dan girman Allah. Wallahi billahi ya haƙuri. Ya. Wallahi.
Gidanka ne.
Zan maka bayani dalla dalla.
Ba na buƙatar bayanin.
Wai! Wai!
Surkan zamani murja ne, samma wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya.
Ne sosai. Kina ji? Ba wani abu ne ya sa maka kira ki gurin nan ba. Domin Duk saurayin da ya zo gunki ki nuna bakin aljihu kuɗi ne a taɗa. Domin idan babu kuɗi mu da kika gan mu na rayuwa mu mun dogara da ke.
Da Allah muka dogara da ke.
Allah muka dogara da ke, ke za ki kama mana abu.
Baba ni da nake son aure na gani ba kafu babur ba, ba wata sana'a nake ba, ta za in tara kuɗi.
Kar mu zama ɗan iska tattalba ɗaiɗe, shi bai samu ba ni ba samu ba. Yanzu kin ga da kada ake mu fara samun yankaya. Amma aka tafi a haka aka noƙe ta yaya harkar za ta yi?
Wallahi ba za ta.
To shi yasa ɗin nan kin ga kamar wannan mai mota. Wannan mai mota da yake zuwa yanzu wannan kana gani a kasan da arziki a guri.
dan jiki haka ƙato
Ko arowa yake
amma kuma ni ne isa yake morowa.
Wallahi.
Taɓa karuwa da ni tun da ni.
Wa ke wa ita ce ba taɓa gaya maka yadda kuke ba.
Ba za ki ce za ki gaya maki ce ni yayan mahaifinki ba ne?
Dole zai rinka baki alheri.
Ai ina ta son in gaya mai, zan gaya mai.
Kaga kuma ina ganin hakan ba za ta yiwu ba. Da Allah Ubangiji ya ba ta fuska. Ka kai ta wasan Hausa.
Wasan kwaikwayo?
Yi wasan kwaikwayo ba.
To wa na sani a wasan kwaikwayo ne?
Wannan akwai wani ɗan gab ɗaya fari haka. Wannan Bakar Bashir mai shadda.
Wannan yaro da naga yana tallan tufafi.
Eh. To ai dafin yake yin producer haka yana sa mutane. Talle yake? Eh kuwa ƙwarai yana tallan fenti haka.
Fenti ya kace jikan injiniya?
To, kai idan dai ka san rayuwar fim din ce ta abun nan. A tallan fenti.
Ka ce ba zan samu muku fenti.
A kai mu wanda mun dama a sa kusa da mu. Na nesan nan ba sa zuwa.
Kai ta gurin Nazir dan Hajiya.
Dan Hajiya. Yaron da ya koma siyasa tsofaffi suka ce ba can girma ba.
Nazir dan Hajiya ya fito takara.
Ya koma siyasa, ya koma Bunkure da nan ko ina ne.
A ba su zaɓe shi ba.
Suka ce baya zuwa noma, baya noman rani. Sun faɗa wallahi suka ce baya noman rani.
Zuwa noman rani.
Ya za mu bayi takara? Wallahi suka raɗa shi da ƙasa lokacin nan. Ya zo na ce to shi kenan ka kai kotu, ce ba zan kai kotu ba. Sun fi ni ɗaurin gindi.
Kuma ai Allah mutum bai kamata rayuwa irin wannan ba.
Na ce to
Ya zauna cikin su Alhaji Sheshe, ai wai Alhaji Sheshe. Wani yaro da shi ma Alhaji Sheshe shi ma nan a cikin su yake. In wallahi. Su wannan yaron wannan Ali Gumsa.
To abin da nake so shine ke ko kin ko kin so dole ne ki tara mana arziki. Tunda Allah Ubangiji ya ba mu ki.
To baba ai na ga da mota haya.
Mota uwaki auren ai zai in kuɗin ya zo. A ko kin je wani wannan?
To na ga dai ai ni ba sana'a nake ba kuma.
To ai sana'a ke ce sana'ar kai ka ji ya ita ce sana'ar.
Ai ke ce sana'a.
Au.
Ka kai ta gurin amaryawa mana.
Amaryawa amaryawa ai kyamara da kuma ya koma kyamara ma.
A'a sufi ya koma yanzu.
Allah.
Kitan wallahi.
Sufi.
Kullum za ka yi wallahi kullum ya dai dinga shiga waya yana zikiri.
Zikiri to.
Wallahi
Gaskiya ni wannan je gidan zirka in je in ci gaba inda zikirin in dai ni zikiri ne wannan je ga inda nake zuwa ayi. An taɓa kadiriya ban ta zikiri. Ba yi wanda duk ba ka ga ina cikin addini yadda ya kamata da Tijaniya duk mutanen mu ne.
A'a mutanen mu ne.
Wallahi tallahi har izala ma namu ne mu. Har namu ne duka.
To kai ai ko ina ka
Ai duk inda ake cewa da manzon Allah to zauna a wurin.
za a faɗi Allah
Ka zauna a nan za ka zauna. Ke daki ga daki kin ji abin da na gaya miki. Kuma je shiga daki.
Na ji ina ga ya ce mun ma yau zai zo.
Yawwa in dai zai zo ki ce muna ina gidan. Muna gidan. Kana gida.
Ba tashi lafiya.
Lafiya Allah ya sa.
Yanzu mu za mu fita magana kace
muna ji ko. Eh. Da nake magana wannan yaron. Bootcut.
Yaro a na ga yaro bitcoin ai yo yaro bitcoin ai shiga ike ɗame duwawunsa wallahi. Na ce wannan harka kai.
Sai ya dinka sa ɗamammun kaya ya ɗame inda ka san ɗan daudu yaron nan da ya zo a wajen rufan indomi yake kwana. A rufan indomi.
Na sani.
A indomi sai an da safe za a ce tashi a kyara guri sannan a ɗora shayi a gurin a fara.
To kaga mu kuma ba haka muke so yasa ni duk wannan yara ba yi ne ke ba da kaya kaya da ba.
Shi yake ba da kaya
Da haka sa wasa yake ba da haya na ce to kaga wannan harka idan za ka haƙura ka haƙura. Idan za ka haƙura idan za ka yi hankali ka yi hankali.
Na ce to gaskiya tsakani da Allah ya kamata na ga ayatullahi sai ma yake abin nan.
Eh shi ma ya fara saka mun ka na gani sosai na gani. Yaran ba sa gane abin da nake so. Kace za mu magana ko?
Za mu yi magana saboda kai mun magana ayatullahi da raina ya ɓaci. Na bai shawara ta fi goma.
Mu je da ba magana.
Kayya. Ga na fatasku.
Allah Allah wani lokacin
Kai banda azumi a mun sha iskanci.
Allah da sai na hanya kwalba biyu.
Mu fara za mu tafi.
Surkan zamani murja ne, samma wani ƙarfin imani.
Hali bakin launi ba su san alkunya ba. Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha.
Yawwa.
Baka dai.
Wato mai gari, abin da yasa kaga na zo ni ban kasa a gwiwa ba, na biyo ka har gida.
Eh.
Ban bar ka ka fita fada ba.
Eh.
Dan akwai magana da ya kamata a yi a fada. Akwai kuma magana da imu imu ne ni da kai.
Dama magana In magana ce ta kuɗi dama ai ba a yi a fada ba.
Ka san ni dai na san ka. To ba ta kuɗi ba ce, amma wannan abin ya fi kuɗin.
To.
Yarinya ce na ganta jiya da yamma.
Eh.
To sai muka yi maganganu da ita, ta ce mu yar gidan mato ce.
Eh, ƙwarai mako.
To ni kuma ka san ni na ganta ina son ta. To amma yarinya ta nuna min wasu ƴan kwana-kwana, ya ce ni na san na da maganin ki.
Haka ne.
Saboda haka abin da za ka yi, ka je ka samu mato ka higa ka fita, ka san duk yadda za ka yi a ƙulla maganan nan.
Yanzu kai bawa, dan Allah dan annabi, magana ta gaskiya fi sabilillahi. Yarinyar nan fa kai ba mata kan yarinyar kai kanka tukuna. Kana ta raba alewa fa, wani bikin gashi nan za a yi shi kwana-kwanan nan ba da daɗewa ba. Ko? Kana neman wani auren kuma sannan ka zo ka sake tsuro da wani rigima ko ta neman auren ba gama wani ba ka sake ɗaukar wani. Ina jin biki ba bai kai sati ɗaya ba rabuwa.
Juma'a ce mai zuwa.
To juma'a mai zuwa zaka ɗaura aure, kuma sannan da ka ga wata kuma ka zo ka ci kana so, haka ake yi?
Wai da Allah.
Tsaya ka ji, ina zuwa. Tsaya ka ji. Ta wannan yarinya da kake magana, an riga an yi komai da komai an gama. An sa biki, ita ma bikin ya zo gab ƙarshen ta ma rana ɗaya za a yi da naka nan, kuma saurayinta har ya fara raba wannan takardar nan, kuma ka zo ka ce kana wani abu wace rigima.
Yanzu kana nufin dai ni yanda na rufe asiri ni ba za a rufa mu asiri ba kenan.
Amma dai kowa ya rufe asirin wani fa.
Sai a zauna lafiya.
To kawai ni abu nake so kawai ka yi haƙuri ka rufe asiri wannan ajiya a wancan biki kawai.
Yanzu dai ba za ka yi mun hanyar ba kenan.
Yanzu abin da za a yi, kana ji da kyau, tunda dai shi duk abin da aka yi baya ai ya riga wuce, gaba ake hange kawai.
Idan aka gyara gaban ba? Idan aka gyara gaban bayan ta gyaru. Amma ba a gyara gaban ba to bayan he ta wargaje. Ni yanzu kamar ka ni akwai wani abu da zan zo buƙata a gun ka ce ba haka ba. Na fi san komai. Na fi san komai. In za a yi mu a yi mu, in ba za a yi mu ba shikenan ni ma na san me zan. Kawai.
Dan Allah ji tukuna abokina. Tsakanin ne kai dan Allah dan annabi ba tone tone ba binciken komai. Kawai ni tsakani da kai kawai. Ai kar ta san kar ne. Yawwa zo ka ji. Ai wannan abu ne mai sauƙi ka gane. Shikenan. Kawai kaka sau da.
Mai gari wakilin jama'a. Allah ya ƙara girma.
Komai, kar ka ji komai.
Allah ya ƙara girma.
Amin amin, kar ka ji Na gode fa.
Allah ya ƙara girma. Shikenan.
Yawwa.
Shikenan.
Yawwa sai na yau.
Ba damuwa sai na ji
To, kun ga gidan nan.
A wannan ne gidan?
Eh, ko da yau ko da kun zo ba ku same ni ba, kawai ku shiga.
Ba matsala.
Eh, ku shiga kawai. A'a. Idan kuka zo ku shiga kanku tsaye, ba ruwanku da wani shege.
Ban gane
Yawwa, ba ruwanku da kowa.
Kai, ban gane Kai, gidan uwarka ne?
Ni na ba ku umarni na ce.
Wancan amma.
Ai ba hankali. Ya ci kwaye.
A na gani kan
Ka fasto da ci dan uwarka.
Kuma wannan waye?
Ni ubansa ne na bariki, ni na kahe garin nan ina soye-soye a Lagos a Matuwa Alaba International abin da ya kai Agumalu ita wo can kasan Marimbus muna wani
Ina maganar lafiya.
So wayannan ne daga ina wannan yan iskan ka yebo su?
Yan iska kuma?
Yan iska.
To daga ina ka yebo su?
Kamar ya 'yan iska malam.
Ai haka yake kan. Kan ne a motsi haka, ku yi masa uzuri.
Oh, sai kaza kanki da motsi haka haka ko?
Kaina ne da motsi.
Na gane haka haka.
Kai idan ya gani da mata haka yake yi. Duk sai ya rikice gaba ɗaya. Ya haka?
To fa. Na gane matsalar, na san damuwa.
Ke na Ban da lafiya ko?
Ba shi da lafiya ne.
A ban da lafiya, ba ni na aje, ba ni na kaka daga garin ku ka zo nan daga Lagos nan ba?
Na taimaka dai na ɗauko ka daga Lagos. Na kawo ka nan wajen.
Ka kawo gaban iyayena?
Eh, da ciwon lalura hauka ya kama shi.
Na gode,
Yawwa, shine nake
To shikenan. Tunda na ga yarinya ta zo nan gidan neman ka, tunda kai ba ka da hankali.
Kai,
Wallahi babu abin da zai
ba abin da zai faru. Yawwa.
Sana'a ce take Wallahi
Ke na fi ki fitsara. idan ba ha a gidan mai ne tsirara ba Allah ya tsina. Ha a gidan mai ne tsirara na fi ki iskanci wallahi.
A ni ka taba min
ita zahiri.
Warka ce? Ta gan iskanci?
Ni din.
Kai ni fa ko a gidan mu ina da yanci. Ni ko a gidan mu ina da yanci gaya maka.
Ba na magana kaga da
ina da yanci a gidan nan. Idan kuka tashi ku zo ni na ba ku umarni
na fi ki iskanci.
Wallahi shiga gida ba.
Yarinya ana wahalan mai wallahi azimin ni kakki min iskanci. Ana wahalan mai ba irin rahin mutuncin da ban ba. Ke a gidan mai har tsirara ne a kasuwa ne tsirara.
To ko mu gwada ne.
Me haka?
Ki zuge mu.
Kwanshan wando na.
Na ki ba zan Mato, wai me yasa kake?
Ka kwancan wando na. Ka kwan.
Ki zo ƙawata.
Ke ki